Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Idris da kanun labarai.
Fadar gwamnatin Amurka ta White House na shirye ta tattauna da Rasha ba tare da wani sharaɗi ba game da yarjejeniyar daƙile yaduwar makaman nukiliya a nan gaba. Majalisar Dattawan Amurka ta kaɗa ƙuri'a a daren jiya Alhamis don amincewa da ƙudurin da zai ba Amurka damar ci gaba da kashe kuɗi, inda 'yan majalisa 63 suka amince da ƙudurin, yayin da wasu 36 suka yi akasin haka. Ministocin tsaro da 'yan siyasa, manyan hafsoshin soja, jami'an diflomasiyya daga yankin Asiya da Pacific, Turai da kuma Amurka ta Arewa sun isa birnin Singapore don halartar taron Shangri-La Dialogue na shekara-shekara.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa a Najeriya ƙungiyar kwadago NLC ta yi watsi da janye tallafin mai da sabuwar gwamnati ta yi.
Wannan maganan janye tallafi ba mu amince da shi ba, kuma ba za mu amince da shi ba. Wayannan refineries din namu da muka ce a gyara, me ya hana gyaran su? Me yasa sababbin da suka yi alkawari za su yi ba su yi ba?
Za a ji cewa matsalar fyaɗe na daɗa ta'azzara a jamhuriyar Nijar.
Ana faɗa ma mata, ana faɗa ma yara maza, ana faɗa ma soji, ana faɗa ma kowa da kowa. Kenan babban matsala.
Idan mun kaɗa Ghana kuma, za a ji cewa wata cibiya ta danganta matsalar tattalin arzikin ƙasar da kashe kuɗi mai yawa wajen shigo da abinci da dai sauransu. Kamar yammacin kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Za a ji kaɗan kuma daga cikin ra'ayoyin masu sauraronmu, amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labaran. Fadar gwamnatin Amurka ta White House na shirye ta tattauna da Rasha ba tare da wani sharaɗi ba game da yarjejeniyar daƙile yaduwar makaman nukiliya a nan gaba. Duk da cewa tana ɗaukar wasu matakai a matsayin mai da martani kan ƙudurin shugaban Rasha Vladimir Putin na dakatar da yarjejeniyar haɗa yaduwar makaman nukiliya da ta rage tsakanin ƙasashen biyu. Mai baiwa a fadar White House shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan zai fayyace muradin gwamnatin Biden kan tattaunawar game da cimma sabbin sharuɗan yarjejeniyar a yayin wani jawabi ga hukumar hana yaduwar makamai a yau Juma'a. A cewar wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar biyu waɗanda suka ga jawabin da ba a bayyana sunansu ba. A watan Fabrairu ne Putin ya sanar da dakatar da ba da haɗin kai da Rasha ke yi kan sharuɗin yarjejeniyar New START ta sa ido kan makaman nukiliya da makamai masu linzami, a daidai lokacin da ake samun tankiya tsakanin Washington da Moscow game da mamayar da Rasha ke ci gaba da yi a Ukraine. Ko da yake Rasha ta ce za ta mutunta sharuɗan takaita makaman nukiliya na yarjejeniyar. Jami'an sun ce Sullivan zai jaddada cewa Amurka za ta ci gaba da jajircewa wajen mutunta yarjejeniyar idan Rasha ta yi hakan. Amma kuma za ta nuna alamar a shirye ƙasar take da tattaunawa game da tsara sabbin sharuɗa na sa ido kan haɗarin da ke tattare da makaman nukiliya da zarar yarjejeniyar ta daina aiki a watan Fabrairun 2026. Majalisar Dattawan Amurka ta kaɗa ƙuri'a a daren jiya Alhamis da amincewa da ƙudurin da zai ba Amurka damar ci gaba da kashe kuɗi, inda 'yan majalisa 63 suka amince da ƙudurin, yayin da wasu 36 suka yi akasin haka. Da ba a cimma wannan matsayar ba, da Amurka na gab da rasa kuɗin kashewa nan da kwanaki 4. Yanzu ƙudurin da jam'iyyun siyasar biyu suka amince da shi zai je ga shugaba Joe Biden don ya sanya masa hannu. A daren yau, 'yan majalisar dattawa daga jam'iyyun ƙasar biyu sun kaɗa ƙuri'a don kare ci gaban tattalin arziki da muka samu da kuma kawar da shiga ƙangin rashin kuɗi mafi muni a karon farko da Amurka ta taɓa shiga, a cewar wata sanarwar Biden. Majalisar Wakilan ƙasar ta kaɗa ƙuri'a da gagarumin rinjaye a daren ranar Laraba, inda aka sami goyon bayan 'yan Republican da Democrat da yawa don baiwa gwamnati damar ci gaba da karɓo bashi har zuwa shekara ɗaya da rabi nan gaba don biyan bukatun ƙasar na kuɗi, wato karɓar bashin da ya zarta dala tiriliyan 31.4. Dokar dai bata sanya iyaka kan yawan bashin da ƙasar za ta ciyo ba yanzu, amma hukumar da ke karɓo bashi a ƙasar za ta tsawaita dokar har zuwa ranar 2 ga watan Janairu na shekarar 2025, watanni 2 bayan zaɓen shugaban ƙasa da za a yi shekara mai zuwa.
To, an jima kaɗan Idris zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda janye tallafin man fetur da sabuwar gwamnatin ƙasar ta yi kwatsam ke barazanar janyo mata rigima tsakaninta da ƙungiyar kwadago ta NLC, wadda ta yi watsi da bayanan gwamnatin bayan wani zama da aka yi da ita. Daga Abuja ga Hassan Maina Kaina da rahoton.
And the increase in corn price. And
Kakakin gwamnatin Najeriya kenan, Mr. Dele Alake, ke tsokaci kan janye tallafin mai da ya harzuka ƙungiyoyin kwadago a ƙasar biyo bayan tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu da aka tashi baram-baram. Amma duk da haka gwamnatin ta shaidawa 'yan kwadagon cewar ba wani illoli mai yawan gaske da janye farashin zai haddasa tsakanin 'yan ƙasa.
Very minimal.
Su dai ƙungiyoyin kwadago a Najeriya sun nace cewar allambaram wannan ƙarin farashi ba zai sabu ba wai bindiga a ruwa. To ko takamaimai menene bukatun ƙungiyoyin kwadagon? Comrade Joe Ajaero shine shugaban ƙungiyar kwadago ta NLC a Najeriya.
Prayers of NLC that we go back to status quo.
Bukatar ƙungiyar kwadago shine a maida farashin man yadda yake a baya, a yi tunanin irin zaɓin da ake da shi, a tattauna a kuma duba irin musibin da ƙarin zai jawo wa talaka, kuma a yi tunanin yadda za a tunkare su kafin a ɗau duk wani mataki nan gaba.
Is going to have on the people.
Shi ma sakataren tsare-tsaren ƙungiyar kwadago na ƙasa, Comrade Nasir Kabir, ya ce yayin tattaunawar akwai tambayoyin da suka yi wa gwamnati.
Wannan maganan janye tallafi ba mu amince da shi ba, kuma ba za mu amince da shi ba. Ai muna tambayoyi ne akan wayannan refineries din namu da muka ce a gyara, me ya hana gyaran su, me yasa sababbin da suke alkawari za su yi ba su yi ba, da kuma sauran kayan more rayuwa na al'umma na kawo sauƙin rayuwa da sauransu. Duk wayannan abubuwan ba wanda aka yi. Haka kawai ana zaune ga tsam ranar rantsar da wai shugaban kasa ya fito yana cewa ya cire subsidy. Wannan ba tsari ba ne, kuma mu a kungiyance ba za mu saurari wannan ba. Kungiyar kwadago a koda yaushe kan hakkin al'umma take. Abin da yasa ka ji muke wannan abubuwa, man fetur din ya shafi komai ne a ƙasar nan. Yanzu ka duba daga ƙara man nan zuwa 550, ku je ku ƙara har NNPC ta fitar da yadda za sai da mai, kuma wai a zo a gaya mana cewa wai ana tattauna. To ni irin tattauna ne wannan? Yaushe za mu saurari wannan zance na banza da wofi? Muna kan bakanmu, babu gudu babu ja da baya, sai an yi abin da ya dace wa 'yan Najeriya. Ba zai yiwu a mu yadda 'yan Najeriya su sai mai 550. Wannan zancen ma banza ne, zancen wofi, kuma a ƙungiyance ba za mu saurare shi ba.
Yanzu dai abin jira gane shi ne yadda za a kawo ƙarshen wannan kikikaka tsakanin ɓangarorin biyu da in bai da gaske ba zai ƙara jefa talakawan ƙasar cikin halin rudani. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Idris da ci gaban labaran duniya.
An kashe mutane tara a wata arangama da ta faru a ƙasar Senegal a jiya Alhamis, bayan da zanga-zanga ta ɓarke biyo bayan yankewa madugun 'yan adawa Usmanu Sonko hukuncin ɗauri da aka yi. Ministan cikin gidan ƙasar Antoine Diome ya faɗa ta talabijin ɗin ƙasar cewa muna Allah wadai da tashin hankalin da aka yi, wanda ya kai ga lalata dukiyoyin gwamnati da na jama'a da kuma kisan mutane tara a Dakar da Ziguinchor. A jiya Alhamis, wata kotu a Senegal ta wanke shi daga dukkan laifuffukan fyaɗe da ake tuhumar Sonko da su, amma ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan yari bisa laifin lalata matasa da cin hanci da rashawa, tare da haramta mashi tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekara mai zuwa. Sonko mai shekaru 48, shugaban jam'iyyar Pastef Patriots, ya dage kan cewa tume-tumen na da nasaba da siyasa tun lokacin da aka fara gabatar da su a shekarar 2021. Kuma bai halarci zaman kotun ba na jiya Alhamis. An zarge shi da yawa wata ma'aikaciyar shagon tausa fyaɗe a shekarar 2021 da kuma yi mata barazanar kisa. Adadin mutanen da aka yanke hukuncin kisa a Iran bisa laifukan da suka shafi miyagun ƙwayoyi ya ninka har su uku a wannan shekarar idan aka kwatanta da shekarar 2022, a cewar ƙungiyar rajin kare haƙƙoƙin bil'adama ta Amnesty International a yau Juma'a. Tana mai gargaɗin cewa yadda ake yawan rataye mutane na faruwa a wani mataki na bankunya. Iran ta rataye wasu mutane bakwai a shari'o'in da take da nasaba da zanga-zangar da ta ɓarke a watan Satumban da ya gabata. Amma masu fafutuka sun ce hukuncin rataya da ake yankewa kan dukkan tume-tume, musamman waɗanda suka shafi miyagun ƙwayoyi, sun ƙaru a 'yan watannin nan. Ƙungiyar ta kare haƙoƙin bil'adama ta ce an rataye aƙalla mutane 173 waɗanda aka samu da laifukan da suka shafi miyagun ƙwayoyi a bana, bayan zaman shari'ar rashin adalci da aka yi. Ƙungiyar ta ƙara da cewa adadin ya ninka kusan sau uku idan aka kwatanta da bara a daidai wannan lokacin.
Irin wannan hukuncin ya ƙunshi kashi 2 bisa 3 na dukkan hukuncin kisa da aka yanke a Iran a cikin watanni 5 na farkon shekarar 2023, wanda ya fi shafar galibi mutane da suke fama da wariya da talauci, in ji ƙungiyar ta Amnesty International.
To a gaida Idris Abdallah da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu. Wannan karan ƙasar Ghana muka dosa, inda wata cibiya ke cewa ƙasar na kashe maƙudan kuɗaɗe wajen shigo da kayan abinci, musamman ma shinkafa. Al'amarin da ƙwararru da masu ruwa da tsaki ke cewa na ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a kawo ƙarshen su muddin ana so Ghana ta fita daga matsalar tattalin arzikin da ya gallabe ta. Daga birnin Kumasi ga Hamza Adams da rahoton.
A bara, Ghana ta laƙume kimanin miliyan 560 na dalan Amurka wajen shigo da shinkafa daga ƙasashen ƙetare, abin da wasu masu ruwa da tsaki suka ce akwai damuwa matuka, musamman a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalan tabarbarewan tattalin arziki. To ko me ke sanya Ghana dogaro da ƙasashen ƙetare wajen shigo da shinkafa duk da cewa ƙasar na da wadatattun filayen noman shinkafa? Jafar Dankwabiya, mai sharhi kan harkar noma, kana babban jami'i a hukumar da nazari akan shuka ta kasa, ya ce.
Duk wanda ya san noman shinkafa ya san shinkafa ba ta taba yi sai da yawan ruwa, saboda abinci ne da ke amfani da ruwa fiye da amfani da take yi da taki. Na biyu, manoma fiye da kashi 70 suna amfani da irin da kakanninmu yau mu ce kamar shekara 30 suka yi amfani da shi a gonannakinsu, har wa yau shi muke amfani da shi. Alhalin ilimi ya je nisa, yau ana shuka shinkafa ɗaya ya baka lunkin abun da za a girbe na local rice da mu muke shukawa a nan. Manoman da kansu suna da rashin ikon da za su sai taki, shan ce ba kuɗi hannunsu. Amma babban abun da ya sa muna shigowa da abinci daga kasan waje, muna da abun da ake ce ma dandano, wanda dukkanmu masu ji na duka suna cin abinci, musamman shinkafan da ke da dandano mai daɗi. Sa'annan yana da kamshi. Yasa sababbin irin shinkafan da ake yi yau ana shukawa muna kiransu long grain aromatic, shine mai sawo kuma mai kamshi. To abunda nan ba mu yi ƙoƙarin yi kenan ba. Shi yasa koya ka ajiye abin shinkafan Ghana, ka ajiye wanda ake shigowa da shi, mutumin Ghana zai yi suna, zai yi aure, kowa na neman shinkafan da in aka ci ba a zubarwa. To wa'yanga ababai suka sa yau muke kashe makudan kuɗi muna shigowa da abinci.
To ko shin wani tasiri lakumai zuzurutun dalolin Amurka daga asusun ajiya ta babban bankin ƙasar domin shigo da shinkafa ke yi tattalin arzikin ƙasar Ghana? Wannan ne tambayan da na yi ma Dr. Najib Ibn Hassan, mai sharhi kan harkan tattalin arziki.
Duk lokacin da kasa zai iya ya shida kanshi, to abin damuwa ne. Don yanzu ka duba, yana cikin abin sa kuma cedi ke ta mutuwa, dola na hawa, saboda kowane lokaci za a je a kawo abinci ana neman dola. To bi ma'ana neman dola ya yi yawa, ya fi yawan dola cikin kasuwa. To in ya gashe kuma cedi na faɗuwa, dola na tashi. To wannan kuma da abin damuwa ne. Sai ya bar pressure zo kan Central Bank, kowane lokaci ya kamata reserve a ta kuɗi a nemi dola a ba masu wanda za su kawo kaya daga waje.
To sai dai a wani ɓangare na ba da gudunmuwa wajen ganin Ghana ta shawo kan wannan matsala na tsaron abinci, ƙasar Isra'ila ta shirya wani taro tsakanin manoman shinkafa a Ghana da na ƙasar Isra'ila a Accra, babban birnin ƙasar Ghana, inda suka tattauna kan matakai da dama. Sai dai a gefen taron, jakadiyan ƙasar Isra'ila a Ghana, Shamit Sufa, ta faɗa wa manema labaru cewa:
Introducing very interesting solutions.
Mun shirya wannan taro ne domin taimako da matakai wajen magance matsaloli, musamman na sauyin yanayi cikin harkar noma da fasahar zamani da kirkire-kirkire, domin samar da ci gaba ta fannin noma, musamman na shinkafa. Wannan matakin zai shafi Ghana da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Hakan ya baiwa Ghana damar yin dogaro da kai tare da ba da gudunmuwar raya ci gaba mai dorewa ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
Climate, African needs and the needs in Ghana.
Mahalartan taron da sun nuna farin cikin su bisa wannan mataki da ƙasar Isra'ila ta ɗauka na taimakon Ghana, inda suke cewa wannan ya taimaka sosai ƙasar ta yi dogaro da kai. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
To a gaida Hamza. Daga Ghana kuma bari mu kaɗa Nijar, inda ake ta fama da matsalar fyaɗe duk kuwa da matakan da hukumomi ke ɗaukawa, wanda don haka ƙungiyoyin kare mata da yara ke cewa ba su ga tabarci ba. Hamid Mahmud, gare ka.
Sannu a hankali matsalar fyaɗe na ci gaba da karuwa a Nijar, inda kusa a kowace rana akan samu waɗansu mutane da ke yi wa yara ƙanana fyaɗe. A baya-bayan nan jami'an tsaro su yi nasarar kama wani malamin Islamiyya da yi wa yara fiye da 10 fyaɗe. Mafi munin dai shine na wani mutum da yi wa 'yar shekara 5 fyaɗe. Fatima Alhussaini, jami'a a ma'aikatar da ke kula da ƙananan yara a jihar Agadez.
A nan jihar Agadez mai yawan faɗin da muke samu kanana yara kanana masu shekara 4 zuwa shekara 10. Cikin faɗin ma ba mata ne ba kadai ake ma faɗi, har da maza ana musu faɗi. Mun samu yaro wurin shi da 23, maza da mata. Cikin yara da 23 da aka ma faɗi a nan jihar Agadez, ƙaramin su shine ke da shekara 4, babba ita ke da shekara 15. Malami ya ma ɗaliban shi faɗi, ba ma ɗaliban kadai ba, har da yaran anguwa ya musu faɗi. Cikin su su ma karamsu shine ke da shekara, babban su shike da shekara 13. Malamin islamiyya ne, malami mai shekara 50. Yaran da yamma faɗi sun kai yaro 14.
Ƙungiyoyin kare hakkin mata da yara sun matsa ƙaimi wajen ganin mahukunta sun tsaurara dokokin masu aikatawa. Muhammad Gadil yana daga cikin ƙungiyoyin.
Shi hukumcin an shi ku bayyana da hukumcin kowa ya ji, da yana sa wani ji tsoro. Ba da an shi ba da shi kenan akai mutum gidan kaso, a'a, sai ku sa shi ga radio ku gai wani ya mu wanke faɗi an yanke mai surutu kaso na shekara kaza da tara kaza, kuma ga da zai don an jiya masu irin wannan nufin san me ke tsaye in an yi shi.
Kowane hukunci dokokin Nijar suka tanadar wa waɗanda suka aikata laifin? Yahaya Hamma, masanin dokoki a Nijar.
Wanda duk aka samu da wannan laifi na hwaɗe, ana kama shi kason shekara 10 zuwa shekara 20 idan ya kasance an yi hwaɗen bisan babban mutum. Sashi na biyu na shi wannan aya ta 284 ta ce to lokacin da aka yi wannan hwaɗen, idan ya kasance an yi shi saman yaro wanda shekarun shi ba su kai shekara 13 ba, in ya zan mace ta ko namiji, lalle doka ta ce a kama mutum hukuncin kaso da shi daga shekara 15 zuwa shekara 30.
Matsalar dai na ƙara kamari duk da ikirarin da mahukunta ke cewa suna iya ƙoƙarin su wajen hukunta masu aikata wannan laifin. Sai dai ƙungiyoyin mata su yi kira ga iyaye na su kula da yaran su. Azzara Alitan, shugaban ƙungiyar mata a Gades.
Wagga fade da ake yi, ana fada ma mata, ana fada ma yara maza, ana fada ma sohi, ana fada ma kowa da kowa. Kenan babban matsala. Ana kira ga mutane su diba su kawo nasu ƙoƙari, tunda magabata su kadai ba za su iya su samu a ciwo kan wannan matsala, sai an gama da wayan yara, sai an gama da mazauna gari. Menene sai an gama da mazauna gari? Wata abin in ya faru mutane ba su su faɗi, mutane ba su so su kai kara. Alhali ka ce ka tufa ma mabannaci kamar wannan, ka tufa mishi asiri kamar kai barna, tunda gobe ma sakewa za yi. In an ka tona mishi asiri, kun gani abin zai bashi kunya ko zai jin tsoro iko.
Malumma daga addinai daban-daban a Nijar sun nuna takaicinsu dangane da yadda matsalar ke ƙara kamari, tare da kuma bayyana dalilan gurɓacewar al'umma da kuma irin matakan da addinai suka tanada idan tabbayyana a cikin al'umma. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Shirin Duniyar Amurka na wannan mako zai leƙa Majalisar Dokokin Amurka don jin irin dambarwar da ake yi kan cire shingen da ya takaita iya adadin bashin da gwamnatin Amurka za ta iya ciyowa. Sannan za ku ji abin da Amurka ta ce bayan da Moscow ta zargi Kiev da kai wani hari cikin Rasha, harin da Ukraine ɗin ta musanta. Har ila yau za ku ji cewa masu sha'awar tsayawa jam'iyyar Republican takarar shugaban ƙasa na karuwa. Za ku ji mutane na baya-bayan da ke shirin ayyana burinsu na neman tikitin jam'iyyar. Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Sunana Mahmud Lalo. Madalla. Da farko, Majalisar Wakilan Amurka ta amince da cire shingen ciwo bashi da aka gindaya wa gwamnati har sai zuwa farkon shekarar 2025. Wannan shine mataki na farko a ƙoƙarin da Amurka ke yi na kaucewa shiga ƙangin rashin kuɗaɗen kashewa wanda ya rage wasu 'yan kwanaki.
A daren ranar Laraba aka kaɗa ƙuri'a a majalisar ta wakilai, inda wakilai 314 suka amince, yayin da 117 suka nuna akasin hakan. An kada ƙuri'a ne kan ƙudurin dokar da aka samar bayan da shugaba Joe Biden da kakakin majalisar wakilai Kevin McCarthy suka cimma matsaya kan cire shingen ciwo bashin, inda gwamnatin Biden ta rage adadin kuɗaɗen da take kashewa, wanda hakan na ɗaya daga cikin sharuɗan da McCarthy ya gabatar kafin a cire shingen. Yanzu bayan amincewa da majalisar wakilan ta yi, ƙudurin zai nausa zuwa majalisar dattawa, wacce ake fatan ita ma za ta amince nan da ƙarshen makon nan, inda daga nan kuma za a miƙa wa shugaba Joe Biden don ya rattaba hannu a fadar White House. 'Yan Republican masu ra'ayin mazan jiya dai sun soki wannan yarjejeniya tsakanin Biden da kakakin majalisar wakilai, waɗanda suka raina adadin kuɗaɗen da gwamnatin Biden ta rage wajen kashewa, yayin da wasu a ɓangaren 'yan Democrat ke cewa Biden ya zira jiki da yawa wajen rage kuɗaɗen. An dai kwashe tsawon makonni ana ta kikikaka tsakanin fadar gwamnatin Amurka da majalisar dokokin ƙasar wajen ganin an ɗage shingen ciwo bashin.
This is fabulous. This is one of the best nights I've ever been to.
Kakakin majalisar dokokin Amurka Kevin McCarthy kenan yake yaba amincewa da majalisar wakilan ta yi da ƙudurin cire shingen ciwo bashin a ranar Laraba.
I thought it would be hard. I thought it'd be almost impossible just to get to 218. Now I found there's a whole new day. We've woken them up. Maybe they listen to our speeches. I don't know.
Wannan kenan. Hukumomi a Rasha sun faɗa a ranar Laraba cewa harin da Ukraine ta kai a yankin Luhansk da ke gabashin ƙasar ya kashe mutum biyar, sannan ya jikata wasu tara. Kazalika Moscow ta ce dakarun Kyiv sun kai hari wani gari da ke Rasha a karo na uku a wannan mako, inda suka farwa wasu matatun mai biyu. Hukumomin na Rasha sun ce harin na Ukraine ya fada wata gonar kaji da ke ƙauyen da ake kira Kafati. Suna masu cewa Ukraine ɗin ta yi amfani da makaman roka ƙirar HIMARS da Amurka ta bata. Dakarun Ukraine ba su ce ufan ba kan zargin da Rasha ta yi. Dama kuma ba kasafai suke ɗaukan alhakin kai ire-iren waɗannan hare-hare a baina jama'a ba. Amurka dai ta ce ta sha yin gargaɗi ga Ukraine kan kada ta kai hari cikin Rasha. John Kirby shine kakakin Majalisar Tsaron Amurka.
We have been very clear with the Ukrainians. Privately, we've certainly been clear publicly that we do not support attacks inside.
Ya ce mun sha faɗa wa Ukraine cikin sirri, kai har ma a bayyana jama'a cewa san ba za mu lamunci kai hari a cikin Rasha ba. Ita dai Rasha na riƙe da yankin Luhansk, ɗaya daga cikin yankunan da shugaba Vladimir Putin ya yi ikirarin karɓewa, lamarin da ƙasashen duniya suka yi watsi da shi. To wannan kenan. Ana sa ran a mako mai zuwa tsohon mataimakin shugaban Amurka Mike Pence zai bayyana aniyarsa ta tsayawa neman tikitin takarar shugaban ƙasa a jam'iyyarsu ta Republican. Hakan na nufin an samu ƙarin ɗan takara kenan a adadin waɗanda ke neman tikitin jam'iyyar, wanda ke ci gaba da ƙara faɗaɗa. Kazalika hakan na nufin Pence zai yi gogayya da tsohon mai gidansa Donald Trump. A ranar 7 ga wannan wata na Yuni ake sa ran Pence zai bayyana burinsa na tsayawa neman tikitin jam'iyyar, ranar da za ta yi kicibis da ranar da zai cika shekaru 64 da haihuwa, a cewar wasu kwararan majiyoyi. Ana kuma sa ran zai saki wani bidiyo ɗauke da jawabinsa a wani mataki na ƙaddamar da kamfen ɗinsa a jam'iyyar ta Republican. A gefe guda kuma tsohon gwamnan jihar New Jersey Chris Christie shi ma ana sa ran zai kaddamar da shirinsa na sake tsayawa takarar tikitin jam'iyyar a karo na biyu a mako mai zuwa a New Hampshire. A ranar Talata ake sa ran zai sanar da shirinsa na tsayawa takara a wani taron zaure da za a yi a cibiyar harkokin siyasa da ke kwalejin New Hampshire. Shi dai Trump, wanda Biden ya kayar a zaɓen 2020, tun a bara ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takara, yayin da Biden a 'yan makonnin da suka gabata ya sanar da shirinsa na neman wa'adi na biyu. Masu sauraro, da aka muka kawo ƙarshen shirin Duniyar Amurka a wannan jikon, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Julie Leathers Gresham da ta haɗa shirin, ni Mahmud Lalo da na gabatar nake cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya.